Man yahdihi Allah, duk wanda Allah ya shiryar da shi, fa huwa muhtadi, wato shine shiryayye. Wa man yudlil, kuma duk wanda Allah ya batar da shi, falan tajida lahu waliya murtashida, baka taba samun wanda zai shiryar da shi. Duk iya wa'azin malami, in mutum ya bata ba zai shiryu ba. Haka kuma duk iya wa'azin masu wa'azi, idan mace ta zama yar Benylin, Totalin, tramol, cocaine, heroin, sai wani ikon Allah. Ina fata an gane. Idan mace ta zama tambadaddiya, to shiryar da ita Allah ne ke shiryar da ita. To mu yi addu'a Allah ya shiryar da mu, Allah kuma ya shiryar mana da zuri'a gaba ɗaya. To alamomin tashin alkiyama na daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Dama wannan sura ya to na daga cikin alaman tashin alkiyama a karanta saboda masifan Dujjal. Annabi sallam ya tara sahabbai ya ce musu, kowane annabin da ya zo a gabana cikin annabawa 25, kowane ba annabi sai ya hori al'ummarsa da su yi hatara da musiban Dujjal. Kuma to gashi har Annabi Isa ya zo, shi ma ya hori al'ummarsa su yi hatara da masifan Dujjal. To bai bayyana ba sai a kaina, ni kuma ni ne annabin ƙarshen zamani, kuma daga kaina za a yi tashin kiyama DN. To tun da bai bayyana a sauran bayan ba, to zai bayyana a nawa. Ina ma da zai bayyana ina da rai, sai in taimake ku a kan shi, in taimake ku. Idan ya zo shi Dujjal ga yadda yake, yana da ido ɗaya, idonsa ɗaya a shafe ne, yana shafe tsakanin goshi ido da idon nan akwai an rubuta kafiri. Kowane mumini zai iya karantawa, ko kin iya alphabet na Arabic ko baki iya ba, in kin kalli goshin shi zaki ga ya rubuta kafiri.